أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a karatun da muke a cikin wani littafin Alhabbatu Sauda fi Tibbin Nabawi wa fil hadisi nabawi wa tibbin hadis, wato Habbatu Sauda a hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma likitancin zamani. Littafi ne da Doktor Abdullahi Ibnu Umar Bamusa ya rubuta da umarnin gwamnatin Saudi Arabia akan hadisai da suka magana akan Habbatu Sauda, cewa waraka ce ga dukkan ciwo ko kuma dai waraka ce ga mafiya yawan cututtuka, kamar yadda malamai suka yi saɓani. Littafin an rubuta shi, sannan kuma ya goyi bayan cewa waraka ce ga dukkan ciwo banda mutuwa da tsufa. A cikin littafin muna katima nasa, wato ƙarshen bayanin da malam yake bayan ya gama bayanin littafin. Mun karanta wasiyarsa ta farko, inda yake cewa ya wajaba ko ya dace da al'ummar musulmi su mai da hankali akan ijazul ilmi, wato gazarwa na ilimi da hadisai da ayoyi suka yi wa ilimi a wannan duniya tamu, wajen fito da ma'anoni, musamman abun da ma ya shafi likitanci, wanda a cikinsa akwai alkhairi mai yawa da zai sauƙaƙa cututtuka da raɗaɗi da majinyata suke fama da shi, ya samar da kuma garkuwar jiki, garkuwa ga cututtuka ɗin karan kansu. To, a gaba ta biyu ya ce wad'u kiɗaɗin lil buhusi tibbiyatil muta'alliqati bit tibbin nabawi. Yace a sanya dokoki lil buhusi, na bincike na likitanci waɗanda suka rataya ga likitancin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a samar da waɗansu concepts, a samar da waɗansu concepts da za su kasance su ne jigajigai da za a dogara da su wajen binciko likitancin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Ya ce wa akassu minha ma ya ta'allaku bil habbati sauda. Mafi keɓantuwa ma a cikin waɗannan binciken babu kamar abun da ya rataye da Habbatu Sauda. Kamar yadda muka faɗa, Habbatu Sauda, wato hadisai da suka kawo ta, hadisai ne wato wajen guda 13 aka ruwaito akan Habbatu Sauda. Hadisai guda 13 nan, 10 duka sahihan hadisai ne, uku ne kawai suke da rauni a cikinsu, wanda za su tabbatar maka da cewa wato hadisai da yawa ne suka yi magana akan Habbatu Sauda. Saboda haka a yi concentrating, kamar yadda muke faɗa, a samar da waɗansu ƙawa'id, a samu masana daga kowane ɓangare su samar da dokoki, su yi bincike, su samar da procedures ko kuma hanyoyi na yadda za a jinyaci kowane ciwo da Habbatu Sauda a bisa tsari. Idan aka yi hakan, wato zai samar da alkhairi mai yawa. Ya ce haisu inna hadha dawa bin nisbati lana qat'iyyun. Ya ce idan muka duba wannan magani a dangantakarsa gare mu, wato yanke ne, tabbatacce ne. Wala yahtaju ila isbatin, ba buƙatar wato a samu wani tabbaci kuma. Wani tabbaci ne rage bayan mai tabbas ya faɗi cewa waraka ce ga dukkan ciwo banda mutuwa da tsufa? Walakin alladhi nahtaju ilaihi huwa tahdidu tariqatil musla. Yace kawai abun da muke da buƙatarsa a yau, ƙididdige tafarki wadda ya fi cancanta lil ilaji, ga jinya, minal amradil muktalifati, wato ga jinya daga cututtuka masu saɓani, a yi jinyar wato da Habbatu Sauda. Ma'ana a samar da ilimi wadda ya yi bayani dalla-dalla Yadda kowace cuta ga yadda za a yi jinyarta da habbatu sauda. Ya ce wa qad takunu awlawiyatu li marda sartan li kudurati hadha al-marad wa intishari fil waqt al-hadir. Ya ce ma abu ma mafi tagomashi ko kuma abu da ma yafi aulawiyat, abun da ma yafi muhimmanci a yau, wato samar da hanyoyin jinya da habbatu sauda, babu ma kamar wato ga majinyata da suke fama da kansa. Gashi kuma ta yi yawa a wannan zamani nata saboda haɗin da take ciki. Wato idan aka samar da hanyoyin da za a yi jinya da habbatu sauda, wato na kansa ɗin nan, wato zai samar da sauƙi da yawa, zai tsare yaɗuwarta a cikin al'umma. Za a samar da kuma mafita ga mutanen da suka kasa samun mafita. Kowa ya sani yau idan aka ce wani ya samu kansa, to mafi yawa abun da ake kaddarawa kawai, wato an fi ganin cewa ita ce sanadinsa akan cewa zai warke. To babu abin da ya kawo wannan, likitancin zamanin ne ya gaza. To tun da ya gaza kuma, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ce ga maganin kowane ciwo. Abun da ya rage shine mu tashi mu hoɓɓasa, wato a ƙididdige, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, a fitar da hanyoyi da za a jinyaci kowane mugun ciwo da ainihin wannan ainihin ita baɗi. Wannan kenan. Abu na uku, Malam yake cewa nusi bi iqamati marakizin lil inayati bil buhusi tibbiyati shar'iyya. Yace muna wasiya da a tabbatar da cibiyoyin bincike, wato da za a yi binciken abin da ya shafi wato likitanci na shari'a. Wato kamar yadda mu ma muke faɗa kenan, malam abu ne ya tabbatar kenan, a samar da cibiyoyi na bincike na musamman akan likitancin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gadar mana. An san cewa wannan abu, wato waɗanda suka fi kusa da wato ɗabbaƙa shi babu kamar malamai na ƙungiyoyi. Kamar a ƙungiyance, idan akan iya ta yin abu, akan iya gina masallaci danƙarere, akan iya gina islamiyya danƙareriya, akan yi abubuwa daban-daban na addini. To malam yana ba da shawari a yi cibiyoyi ko da za su yi bincike kuma akan likitancin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gadar mana. Na farko, idan muka yi shi, zai ƙara mana izza, zai nuna izzar Musulunci da aka danne ta da gangan. Turawan yammacin duniya, wato a bisa makidarsu da suka yi colonizing ƙasashenmu, irin waɗannan abubuwan duka sun danne su, suka bar mu da ilimin addinin kawai kamar zaman al'ada. Amma dukan fasahu da ilimin nan ya zo da su na kimiyya da fasaha da sauransu, wanda su ma Turawan yammacin duniya shi suka sata, suka ci gaba da shi, amma mu kuma suka haramta mana shi. Wannan kowa ya sani, duk wanda yake karanta tarihi ya sani. Su Yammatawan ma kansu, su ma waɗansu su masu adalci sun faɗa, irin su Gustave Le Bon, ya ce for 5 to 600 years, general books in Arabic language and particularly on various disciplines had been the only source of learning in European universities. Ya ce shekara 500 zuwa 6, Turawan yammacin duniya a jami'o'i su ba su da tushen da suke samun ilimi banda littafan da malaman Musulunci suka rubuta. Haka Robert Briffault a cikin littafinsa The Making of Humanity, shi ma ya faɗi haka. Ya ce babu wani department in the European civilization which is not a direct impact from Islamic civilization. Ya ce babu wani wato cibiya ta ci gaba na yammatan duniya wanda tasirinta kai tsaye ba daga ainihin wato hadara ta Musulunci fito ba. Haka kuma wanda ya rubuta The Elementary Chemistry, wato John Holmyard, a cikin littafinsa The Elementary Chemistry yake cewa, "Fortunately, in the 7th century of our era, an event occurred that caused the theoretical and practical side of chemistry to be joined together, and thus the science of chemistry was set upon a firm footing." Yace this event Was the Rise of Muhammadan, or to Give It Its Proper Name, Islam. Waɗannan littattafan da muka faɗa duka, ka je kai googling, za ka gan su a wannan a kafofin intanet. Robert Briffault, The Making of Humanity, ko kuma The Elementary Chemistry by John Holmyard. Waɗannan littattafan duka, John Holmyard ina ji littafinsa a 1920 something ya rubuta shi, 1020 da wani abu. Robert Briffault shine littafinsa ya rubuta shi, ina ji a 1930 wani abu, 1030 da wani abu. Haka kuma ainihin Gustave Le Bon, wani Faranshe ne, mutumin Faransa, yana magana ne a kan tarihi na Larabawa yake faɗa wannan abu. To kaga a nan ashe mu Musulmi tarihin ilimin kansa a wajenmu ya fito. Da suka ci ƙasashenmu da yaƙi, suka danne mu, bayan sun saci ilimin sun mai da shi nasu, suka sannan ilimin nasu kuma ga baki ɗayansa mulkin mallaka ne, kowane ɓangare, in ɓangaren tattalin arziki ne, in ɓangaren likitancin ne, in ɓangaren siyasa ne, duk mulkin mallaka ne kawai kai tsaye. Za ku zama 'yan amshin shata ne kawai. Suka danne mu da shi, sai aka bar mu da addinin single ɗinsa, shi ma a sunan al'ada. To abun da malai yake jan hankalinmu a nan shine mu ai kafa marakis, cibiyoyi, centers, medical centers kenan. Kowace ƙungiya muna kira da su kafa wato medical center ta binciken likitancin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Sai a fitar da magungunan da Manzon Allah ya karantar da mu, wanda babu mulkin mallaka a ciki. Ba mu bauta wani kamfani ba. Shi yasa zaka kowane magani za a yi shi, sai a ce maka solution, relievers, relievers. Why not curers? Me yasa bara a ce curers ba? Cewa curing za su yi, sai a ce wai solution ko kuma relievers, it relieves pain, wai zai sassauta ne kawai. Wato in ya sassauta maka abun, ya sake dawowa, ka sake dawowa ka siya. Ka kamfani ya yi ta ciniki kenan. Na Manzon Allah sallallahu kuma su kuma warkarwa kawai suke yi kai tsaye. Habbatu sauda shifa'un min kulli da'in, habba tana warkarwa daga dukkan ciwo. Yace illa, a wani hadisin yace illa sam o illa maut, banda mutuwa, banda tsufa. Yace alaikum bi hadhihi habbati sauda fa inna fiha shifa'an min kulli da'in. A wani wurin yace alaikum bi abwalil ibli wa albaniha, alaikum bi abwalil iblil barriya wa albaniha fa inna fiha shifa'an li zaribati budunuhum. Na hore ku da shan nonon raƙuma da fitsarinsu na daji. Yace saboda su ɗinan waraka ce ga matsalolin cikin cikinku. Yace alaikum bi hadhil kuzdul hindi fa inna fiha sab'atu ashwiyatin minha da'ul janbi. Na hore ku da aiki da wannan kuzdul hindi, cikinsa akwai waraka guda bakwai manya-manya na manya-manyan cututtuka. Ya ce daga cikin bakwai ɗinan akwai da'ul janbi, shine suke ce masa pleuritis. Pleuritis wato ciwo ne wadda sometime ya fi ciwon hanta masifa. Wannan kwasfa ta numfashin, jakar numfashin, ita ce za ta ɗuri ruwa, za ta ɗuri ruwa, ya fi ciwon hanta bala'i. To Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa a cikin kuzdul hindi akwai waraka ga manya-manyan cututtuka guda bakwai, daga ciki haɗa wannan da'ul janbi, shine pleuritis. Kaga Manzon Allah yana karantar da mu waraka, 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 ba wai relief, relief, relief ba. Relief kam ai ana yi ne don kamfanin su ci gaba da zuƙe kuɗaɗen al'umma a duniya. Saboda haka ya kamata mu hankalta, mu 'yanta kanmu da likitancin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Abu na gaba, mala yake cewa nusi bi iqamati marakizil, yace wad'u kiɗaɗi lil buhusi al muta'alliqati بالطب النبوي وأخص منها ما يتعلق بالحبة السوداء، حيث إن هذا الدواء بالنسبة لنا قطعي. Okay, na uku ne ashe. Yace nusi bi ikamati marakiz lil inati bil buhusi tibbiyati shar'iyya. Muna wasiya.
Ga tabbatar da wato a kafa cibiyoyi waɗanda za su himmatu akan bincike akan likitancin da shari'a ta kawo, wa bikassatin, musamman ma, fil jami'ati, ya ce a jami'o'i, kamar jami'o'inmu kenan, wal mu'assasatul akademiyya, da kuma cibiyoyi na academic. Kamar misali jami'o'inmu kenan, inda aka samu waɗanda suke da kishin addini, wato su assasa cibiyoyin bincike akan likitancin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, wal mu'assasatul akademiyya. Ha kuma mu'assasat, ai muna da mu'assasat a ƙungiyoyinmu na addini. To a wayannan mu'assasat ɗin su ma a assasa cibiyoyi na bincike akan likitancin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni na sha ba mutane shawari, na ce irin islamiyoyi da ake da su ɗin nan, shi yasa ma islamiyya ma ba, in ka duba wato islamiyoyinmu mafiya yawa za ka samu akwai matsala ta wajen gudanarwa. Amma saboda me? Sai saboda an rena musu. Malaman islamiyya za ga ɗan salarin ɗan kaɗan ne kawai, su ma dai suna taimakawa ne domin addini. To amma akwai yadda za a yi ƙawata su, wato a samar da wannan ilimin, a jefa shi a ciki a gani likitancin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, a karantar da, a sashi a cikin syllabus na islamiyya. A ce daga islamiyya ta farko har ƙarewa za a karantar da tibbul abdan da tibbul ruhani, wato matsalolin jiki da cututtukansu da magungunansu, da jiki da ƙwaƙwalwa, da kuma abun da ya shafi matsaloli na shaidanu, sihiri, maita, cultism da sauransu. A nan za a tada mahaddata Alƙur'ani waɗanda suka iya hadisan Manzon Allah, suka iya furu'a, suka iya Larabci, kuma suka iya likitancin da Annabi ya karantar. Waɗannan idan kuka karantar da su, kun karantar da su sana'a. Sai ka ga mutum ya gama islamiyya zai iya zaman kansa a anguwarsu, zai iya buɗe shago ko a kasuwa. Kai yana gida ma za a kawo masa marasa lafiya, ba su magani. Kaga an samu ci gaba, al'umma ta samu ci gaba a kiwon lafiya, sannan kuma an samar da abun yi ga ainihin matasanmu. Wannan ci gaba ne ko ba ci gaba ba? Don Allah muna kira ga malaman islamiyya da waɗanda suke da manya-manyan islamiyya, don Allah ku saka wannan fanni a islamiyoyi. Islamiyoyin za su fi kwarjini, za a daina rena mu, za a daina rena mana islamiyoyinmu saboda babu kuɗi a wurin. Idan aka saka islami, ana karantar da su a islamiyoyi, to zai su islamiyoyin kansu za su kasance cibiya ce ta samun duniya da lahira. Kaga sai kaga abubuwa sun kyautata. Shine abin da malaki karantarwa. Yace walau akaza hazal majma'al mubarak, yace majma'ul maliki Fahd li tiba'atil mushaf sharif bi zimamil mubadarati li iqamati markazin li damil buhus wa tashji'iha fi majal tibb nabawi lakana lahu ajru sab'i wal iktida. Nan tunda an rubuta littafin tun zamanin Sarki Fahad, wato yake cewa da cibiyar wato Fahad wacce take ɗaukar nauyin buga littattafai da abubuwa da suka shafi addini, wato da za ta ɗauki wannan shawarin, wato ta assasa wani markazi da zai yi bincike na musamman akan likitancin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato da ta kasance ita ce ta samu ladan gabatuwa a wajen wannan aiki ɗin. Wannan shekaru kenan, ba mu sani ba ko daga baya an yi. Wannan shi ma kira yake ga wato ga ainihin wannan maɗaba'ar wato Sarki Fahad a wancan zamanin kenan. Sannan to a dalilin a wannan mu ma muna kira ga masu ƙarfinmu a cikin al'umma, muna kira ga malamai na ƙungiyoyi, muna kira ga ainihin duk wanda yake da wato hannu da shuni, wato su taimaka a assasa cibiyoyi da za a karantar da likitancin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikinsa akwai tauhidi, akwai a taƙaice a cikinsa akwai duniya da lahira kawai shine. Yace abu na huɗu, yace yambagi An tu'assala al-qawaid wal usus allati tantaliqu minhal buhusu fi tibb nabawi. Yace ya dace wato a kafa wato ƙa'idoji da tuwasu waɗanda za a dogara da su a wajen bincike akan likitancin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gadar. Wa an nuhazzira min ibfa'i sibgati shar'iyyati ala ghairi ilmiyati bi taswidi safahatin fi kutubin tahmilu anawina muktabasatin min alfazi ahadisi rasuli sallallahu alaihi wasallam bi wasafatin ilajiyatin mamniyatin ala tajarubi shakhsiyati ghairil musaqati ilmiyan. Malam yana kira kuma yana faɗakarwa, yana tsoratarwa ga 'yan katsalandan waɗanda ba su gama bincike ba, ba su yi bincike na ƙwarai ba, sai su raɓa abin da suka faɗa da wani hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba tare da cewa an tantance, an yi bincike na gaske, an bincika, an reɗe, an tankaɗe, an tabbatar haka ba. Wato sai mutum ya ɗauki wani abu da ya bincike sama-sama ko kuma a tunaninsa kawai, sai ya ce shi ne abin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, tare da cewa sai a zo a yi aiki da wannan ƙa'idar, sai a samu failure. Kaga nan mutum ya jawo za a yi inkarin hadisin manzon Allah kenan. Kaga bone ya tabbata ga wannan. To malam yana tsoratarwa da haka. Wato dai kawai abin da yake kira, wato yana kira ne wato a yi bincike na haƙiƙa, a yi karatu na gaske kafin a danganta wani abu da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan. To a nan ne littafin ya zo ƙarshe. Bayan mun karanta littafin, mu kuma sai muka gano wato habbatu sauda a matsayinta na maganin da ke warkar da dukkan ciwo, wato ta tattaro, mun zaluko abubuwa guda 15 na manya-manyan cututtuka, wanda in ka duba kawai su ne cututtukan ɗan adam ɗin a duniyar gaba ɗayanta. Kuma gashi duka an bincika, an yi amfani da ita ta warkar da su. Na farko, kansa, wato ko mu ce kansosi, kansa ta ko ta ina, all types of cancer. A cikin littafin an kawo kansosi na gaɓoɓi daban-daban wanda aka yi amfani da habbatu sauda wato ta warke. Ka kenan kansa kowace iri za a yi amfani da ita a kanta. Abu na biyu, ita painkiller ce, wato tana maganin zogi. Malam yake cewa ita ma analgesics ne mai zaman kanta, like that of aspirin. Tana kama da kashe raɗaɗi da aspirin ke yi a ainihin manya-manyan cututtuka irin su kansa, irin su arthritis. Abu na uku, malam yake cewa tana da matuƙar tasiri a boosting ɗin immune system, wato tana haɓaka wato ƙarfin garkuwa ta jiki. Sannan kuma tana maganin virus, abu na huɗu kenan, da bacteria da microorganism. Dama ba su ne cututtukan ba, da virus da bacteria da microorganism from different direction, dama su ne cututtukan. To duka tana da tasiri a kansu. Habba tana maganin, abu na biyar kenan, tana maganin ainihin tsutsar ciki kowace iri. Sannan kuma tana maganin side effect, wato na magunguna, magungunan ko na zamani ne ko kuma ba na zamani ba, musamman ma magunguna irin na kansa, irin chemotherapy da ake da radiotherapy, suna da tasiri wajen cutarwa. Yanzu kamar chemotherapy, sai gashi ya zube, sai fata ta canza, sai launin mutum ya canja gaba ɗaya. To masana suka ce idan za ka sha habba sati guda kafin a yi chemotherapy, sannan zamanin chemotherapy ma ka ci gaba da sha, ba za a samu tasiri mummuna da chemotherapy ke yi ba. Sannan kuma za ta taimaka wajen maganin kansar. Abu na gaba, na bakwai, habba wato is a complete treatment against liver cirrhosis from every background. Wato tana maganin zagwanyewar hanta, ba ma hepatitis A, B, C da sauransu ba, wannan duk ƙanana ne. Akwai liver cirrhosis, zagwanyewa na hanta, tana maganinsa. Abu na takwas, Tana taimakawa akan maganin akan ciwon suga matuƙar gaske. Abu na tara, tana taimakawa akan producing in red blood cells, domin ta magance ainihin anemia, wato ƙarancin jini daga kowane ɓangare. Abu na 10, tana maganin manya-manyan ulcers, da kamar yadda muka bada misali a program ɗin da ya gabata. Kowace irin nau'i na ulcer, musamman aka shata da zuma mai kyau. Abu na 11, tana taimakawa akan thrombosis, wato dunkulewar jini akan manya-manyan saiwon jini wanda zai iya jawo heart attack ko wani abu basa, ko kuma deep vein thrombosis ko emboli kenan, jini ya dunkule, mana wannan kai kitse ne zai dunkule a hanyoyin jini, sai ya toshe wata kafa babba, yana samar da ciwon zuciya, har ma mutum zai iya faɗuwa ya mutu lokaci guda. Abu na gaba, tana taimakawa akan matsalolin huhu irin su asma, su pneumonia, su TB. Tana taimakawa, abu na 13, akan circulatory system, gudanawar jini ya gudana a bisa ƙa'idoji na ɗabi'a, ya magance duk abun da ke ciki na illa. Abu na 14, tana taimakawa akan cholesterol da fat, kitse na cikin jini da na cikin namomi, ta gusar da shi. Abu na 15, habba tana da antioxidant masu ƙarfi wanda suke rushe cibiyar ginuwar cututtuka a jikin ɗan adam. To idan ka duba wannan abubuwa guda 15 da muka tato a cikin wannan littafin, ai ta magance kowane ciwo. Saboda haka amfani da ita bisa ƙa'ida ita ce kawai ta rage da al'umma ta bincika. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Annan muka kawo ƙarshen wannan littafi din. Insha Allah abin da za mu ɗora a gaba shine littafi da ya shafi zuma. Muna fata Allah ya mana jagora. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.